I nearly commit suicide because I felt like I am disgraced to all the athletes for the fact that I did not even use anything, because people won't believe me.
Na kusan kashe kaina saboda ina ganin an wulaƙanta ni a tsakanin ɗaukacin 'yan wasa saboda ni ban sha komai ba.
I'll be the only one to believe myself.
Amma mutane ba za su yarda da ni ba.
Keep explaining to everybody one by one.
Ni kaɗai na yarda da kaina.
On social media, people are saying different things.
Ba zan iya ci gaba da yi wa mutane bayani ɗaya bayan ɗaya ba.
Will I be replying everyone one after the other? What happened to me at Paris 2024 was the thing I can never forget in my life, because it is the saddest thing that has ever happened to me in my life, which is about the drug stuff, which I know I did not use anything.
Abin da ya faru da ni a gasar Olympics ta 2024 wani abu ne da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba, saboda shi ne abu mafi baƙin ciki da ya auku a rayuwata.
I don't know how it happened. I don't know what happened.
Ni na san cewa ban kwankwaɗi ƙwayoyi ba, ban san me ya faru ba, ban san wanda ya yi min zagon ƙasa ba, amma na bar wa Allah komai.
I don't know who is behind it. I don't know what's going on. But all I could say is I leave everything in the hands of God, because if I should say, let me start saying how it goes, I don't just want to feel bad.
Ba na son tuna abin da ya faru saboda ba na son ɓacin rai.
Yes, I am not satisfied because I know I am playing.
Haka ne, ban gamsu ba, saboda na san fes nake, ban sha komai ba.
I did not use anything. If it's that I use something, I won't go too far or dragging with them.
Idan da a ce na sha wani abu, ba zan yi jayayya da hukumomi ba.
But for the fact that I am playing, I am not satisfied.
Tun da fes nake ni ban gamsu ba.
I don't know if there is anything my federation can do or if there is anything Nigeria can do for them to fight back for me, because I can't do it alone.
Ban sani ba ko akwai wani abu da ƙasata Najeriya za ta iya yi don karɓar min 'yancina saboda ba zan iya ba ni kaɗai.
I can't. I don't have the power. I did not participate. In fact, I did not even go for any game because I was told to leave the game village and I had to leave back to Nigeria just to avoid embarrassment.
Ban yi wasa ba saboda an umarce ni da na fice daga harabar gasar. Dole haka na dawo Najeriya saboda na kaucewa fuskantar wulaƙanci.
I had to leave. I don't think anything like that. One thing about me is that I don't take drugs. I don't even know all these herbal stuff, I don't take them.
Ba na shan wani abu mai kama da haka.
Even if I'm sick, I am always forced to take such.
Ni ba na shan ƙwayoyi, ba na shan maganin gargajiya, kuma ni ba ƙaramar yarinya ba ce a wannan wasan.
And I am not a baby in this game.
Ba a karon farko kenan ba da nake halartar gasar Olympics.
This is not my first Olympic game is not my first time, it's not my second time, it's not my third. Olympic game will be my fourth time representing Nigeria.
A karo na huɗu kenan da na halarta ina wakiltar Najeriya. Na san dokokin da ake da su.
And if I should have that kind of mistake or that kind of issue, it should be my first time, which I don't know the rules and regulation, not the fourth time.
Ba zai yiwu na sha ƙwaya ba. Na yi aiki tuƙuru, amma sai a lokacin da ya kamata na nuna bajinta aka dakatar da ni.
I know the rules and regulation. I know the outcome and everything. It is not possible for me to take drugs when it is time for me to get to what I've been waiting for. I have been training since 2020 for the Olympic, because the Olympic, the first date, 2020, I wanted to go.
Na fara atisaye tun shekara ta 2020.
It has been on my dream, and I even did an interview then saying I want to represent Nigeria in the 2020 Olympics.
Na so ma na halarci Olympics ta 2020, har na yi intabiyu don wakiltar Najeriya. Amma ba a kira ni ba, wata aka kira wadda ta ɗara ni.
So far good. I was not called then. Then they were saying they have a girl in my weight, which is my senior, and she has to go first before me.
Wannan ne ya sa na janye mata. Daga nan kuma aka kira ni don a gwada ni dangane da zuwa Olympics na 2024, kuma har na samu tikitin zuwa.
I had to quit for her to go. Not until they called me for the, like, I'll be representing Olympic for the 2020.
Tun daga lokacin na fara aiki tuƙuru don ganin na samo lambar yabo ta zinari.
I'll be going for Olympics 2024, and it is through trials.
Ala tilas na dakatar da sana'ata ta hannu don na mayar da hankali kan atisaye, saboda ba na son wani abu da zai ɗauke min hankali.
I have to go for trials first. It is when I got the ticket, I'm going to be at the Paris 2024.
Na yi iya ƙoƙarina har na samu tikitin zuwa Paris Olympic.
Since then, I started working. Like, I have to qualify. I have to get the gold, not just medal.
To me yasa sai da na samu tikitin sannan na sha ƙwaya, abin da na san zai janyo min matsala?
Like, not just ordinary medal. It is the gold. I must get the ticket, and I work so hard.
Ai wannan bai kamata ba.
I stop some, like, I have to stop my handwork, stop so many things for me to focus on my training. I don't want anything to distract me. I nearly commit suicide because I felt like I am disgraced to all the athletes for the fact that I did not even use anything, because people won't believe me.
Na kusan kashe kaina saboda ina ganin an wulaƙanta ni a tsakanin ɗaukacin 'yan wasa saboda ni ban sha komai ba.
I'll be the only one to believe myself.
Amma mutane ba za su yarda da ni ba.
Keep explaining to everybody one by one.
Ni kaɗai na yarda da kaina.
On social media, people are saying different things.
Ba zan iya ci gaba da yi wa mutane bayani ɗaya bayan ɗaya ba.
Will I be replying everyone one after the other? It is not done that way.
Mutane na ta faɗin abubuwa iri-iri a shafukan sada zumunta.
It is only the people that hear the side of my story that will know I did not use anything.
Ba zan iya baiwa kowa amsa ba.
Some people, they will hear the side of my story, they won't still believe. Didn't. I want them to come out and clear it. They did not.
Ba ta yi ba, ina son ta fito ta wanke ni, amma ba ta yi haka ba.
They felt like I don't care. She can handle it herself.
Gwamnatin ta nuna halin ko-in-kula.
But I felt like it is normal. I am not the first athlete. Yeah, sure.
Haka ne.
The plan is still going on and it is going fine.
Shirye-shiryen na tafiya yadda ya kamata.
Yeah, I'm going there to start my training back.
Eh, zan je ne domin na sake samun ƙwarewar atisaye don na ci gaba da yin wasa a can.
Like, I've been training here truly, but I am just going there to get back to my feet very well and keep fighting there. It is a great opportunity for me. That's my main plan.
Ai wannan babbar dama ce a gare ni, wannan shi ne babbar manufata.
I don't even want to represent Nigeria anymore.
Ba na ma son sake wakiltar Najeriya.
My main plan is to go to the US when I start training.
Zan san yadda zan shiga gwaje-gwajensu don samun tikitin zuwa gasar Olympics ta 2028, kuma zan tabbatar da cewa na sanya tawagar Amurka alfahari, amma ba Najeriya ba saboda ba ta yi komai ba a wannan halin da na tsinci kaina a ciki.
I will look for a way to compete in their trials for the 2028 Olympics so I can make the team. And I am very sure I'm going to make them proud, not even my country, because they did nothing while I am in this situation. They did nothing.
A don haka babu buƙatar cewa zan sanya Najeriya alfahari.
So there's no need for me to say I want to make them proud because they are not going to do anything. Yes, even my first outing, which I am supposed to come out empty, I am supposed to come back empty.
Eh mana, ko a wasana na farko da na wakilci Najeriya, na lashe tagulla duk da cewa bai kamata na lashe komai ba saboda fitar farko ce, amma ba su yaba min ba.
I came back with bronze, which is my first outing with them. They don't even show any appreciation. So there's no need for me to stand there and say I still want to represent them.
A don haka babu buƙatar cewa zan ci gaba da wakiltar ƙasar. Abin da suke so kawai shi ne ka yi ta samun nasara.
There is no need. They don't show me any appreciation. All they want is for you to be winning, winning, winning.
Eh, yana da kyau ka samu nasara, amma idan wani abu ya same ka ba za su kawo maka ɗauki ba.
No, fine, it is good for you to be winning, but once you are in one issue or the other, they don't help. And I can say it to them that they don't help.